أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yau kusan sati na uku kenan ba mu Dalailin Nubuwa ba, saboda muna bayani akan abin da shafi azumi. Na ga wannan satin sai mu ɗan koma ko koma gona. Allah ta'ala ya karɓa mana wannan ibada mai tsada ta azumi. Allah ya cika mana ita da yawan salati da karatun Qur'ani da kyawawan ɗabi'u cikin hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sati na 71 ko a cikin littafin Dalailin Nubuwa. Kuma babin da zai magana akai shine ما يستدل به على أنه كان أجزى الناس باليد وأصبرهم على الجوع مع ما أكرمه الله به من البركة فيما دعا فيه من الأطعمة. Wato babin zai maka magana akan abin da ake kafa dalili da shi a bisa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyauta, wato ya fi kowa hannun baiwa sallallahu alaihi wasallama, kuma ya fi kowa iya sakayya. Ai maka abu ka saka, wannan sai manzon Allah. Sannan wa asbarahum alal ju'i, sannan ya fi kowace halitta haƙuri a bisa yunwa sallallahu alaihi wasallam. Wato yana daga cikin abin da idan mutum yana yi za a kira shi da gwarzo ko? Shine a ga yaya kake juriya sanda kake jin yunwa. Wannan babin zai ma magana akan haka. Na'am, tare da cewa Allah ya karrama Annabi da wata albarka ta musamman wacce yake sanyawa a cikin abinci. Za mu ji wace irin albarka ce a cikin wannan babi insha Allah ta'ala. Yace, أخبرنا أبو طاهر فقيه قال أخبرنا أبو حامد بن بلال قال حدثنا يحيى بن ربيع المكي قال حدثنا سفيان عن الزهري عن محمد بن جبير عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Mai gida, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, لو كان مطعم حيا ثم كلمني في هؤلاء لأطلقتهم، لأطلقتهم. La ilaha illallah. Me yake nufi da wannan hadisi? Yani asra Badr, mutanen da aka kama a Badar. In an ce asir, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, ko al asir, wannan jam'in sa ne asra. In an zo an kama mayaka a filin yaƙi an tafi da su, to wannan wanda aka shi ya kira asir. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama kafiran Quraishawa da yawa a Badar, an sani ko? A matsayin wa'annan su ne asra Badr ne. Annabi sallallahu alaihi sai yake cewa inda a ce Mut'im na raye, in yi mun magana duk sai na ƙyale su. Waye Mut'im din? Ba musulmi ba ne, amma karimin mutum ne wanda shi aikinsa Mut'im ɗin ma da ke gamar sunansa har ya ɓace saboda tsananin ciyar da mutane kawai. Ba yadda za a yi ka wuce shi ko ya tarar da kai bai ciyar da kai ba. Duk yawan ku in kuka zo garin Makka, a gurinsa ake sauka. Shi kuma haka Allah ya shi. Shi ne zaka ji Hassan Sabit yana cewa, ولو أن مجدا أخلد الناس واحدا, ya ce, من الناس أبقى مجده الدهر مطعم. Inda a ce yawan kyauta yana sa wani mutum ya wanzu, ya ce wallahi da Mut'im ba zai mutu ba, saboda yawan kyautarsa kawai, saboda yawan baiwarsa. Hassan mutumin Madina Mut'im mutumin Makka, amma labarinsa ya game ko ina. Wannan mawaƙin da ke mawaƙa ɗan Madina ne, kuma sahabin manzon Allah ne. To shine Annabi sallallahu alaihi saboda karamcin manzon Allah, gashi ya san sun fito su menene, su yaƙe shi ne, amma karamci irin na manzon Allah ya ce da a ce mu ga amna nan yau magana duk sakin su zan yi. Kuma abin ma da yake na yi ƙarshe ko wanda ya yi abin ma da ya fi haka. Akramakallah, wannan tawagar kaɗan ce ta manzan Allah, tasu mai yawa, amma ka duba yadda ya yaƙe su, ya ƙaskantar da su, kuma ya kama ribatattunsu. Ya ce kun ga da a ce mun amna ne yana magana zan basu. An yi fatawar Makka, waɗanda sun kori sahabbansa daga garin, sun ƙwace gidajensu, har magana ake ma an wane ya tafi zan gaji gidansa, ni ne da kantinsa na guri kaza. Haka suka dinga damun sahabban Annabi, duk sai suka koma garin Madina. Amma lokaci ɗaya mai gidan ya zo da tawaga mutum 12,000. Ko babu yadda za su, da sarakunansu da mayakansu, jarumansu, duk yadda kake haka za ka haƙura ka ba sai da Rasulullahi. Suna ji suna gani kuma ya ƙwace garin. Sarkin su Abu Sufyan ya zama ganimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mun taɓa karanta dogon kissa ne, dogon tarihi ne, yadda manzon Allah ya mar karamci shi ma ko saboda ya zo Annabi ya ce mutum 10,000 kowa ya kunna wuta a gabansa da daddare. Ya za ka ga a ce mutum 10,000 kowa ya kunna ci balbal kare ka, sai ka ɗauka duk duniya ce wata rana. Da haka da ya fito ya hango su ya ce sun fi ƙarfin mu. Ya dawo yana shawara, aka ce kawai ka koma ka nemi Abbas bin Abdul Muttalib, babban Annabi, tunda abokinka ne a lokacin jahiliya. To in Annabi ya mar in yau manzan Allah magana walƙila ƙyale ka. Ya zo ya samu daga cikin Ansaru a cikin tawaga, ya lallaba ya ce dan Allah nemo mun Abbasu. Aka je aka nemo mun Abbasu, yana zuwa akan taguwarsa sai ya akan godiyarsa sai ga ai Abu Sufyan ne. Mai kake so? Ya ce ke gurin Annabi. Ya ce to sai dai ka hau bayan taguwata, bayan godiyata, in ba haka mutanen Makka duk wanda ya ganka ka mutu. Ya ce mu je. Eh, labari ya fara yaɗuwa Abu Sufyan a cikin ayarin Makka, ayarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar bin Khattab ta fito gudu, yana zuwa bakin shemar Annabi sai ya tsaya. Sayyidina Abbas ya ce masa ko me kake da shi? Sai na shiga na gaya Annabi abin da zan gaya mar na fita tukunna. Ya ce to, saboda ya san waye Annabi, ya kashe mar mutum kaza ko ya ƙwace mar gida ko duk ba shi ne gaban Annabi ba. Shi burin manzala ya za ka tsira. Sabanin mu ko sai ka ga mutum kamar aljanna kaza a ƙwace a bawa wani. Burin mu kowa shiga wuta. Dan saɓani kaɗan ya saka tsakaninka da mutum na rashin fahimta, sai ka ji ana neman kafirtar da shi. Ba haka Annabi ya rayu ba. Shi wanda kafiran ne ma, amma burinsu ne, burinsa ya tserar da su. Akhidul hujja cikin Abu Sufyan ya shiga gurin Sayyidina Rasulullahi, abin da ya faru ya faru. Yana gaya Annabi ba su suka yi abin da aka yi ba kaza, yana ƙoƙarin wanke kansa. Maza Allah yana alam ya'lam alayhi Allah ilaha illallah, har yanzu wani bai saka gane ba wani sarki sai Allah ba. Yace law kana ma Allah alihatan ghayruhu lakafa anni shay'a. Da a ce akwai wani Allah bayan naka, da yau ya tsina na min wani abu. Maza Allah ya ƙara ce ma to yanzu wannan bai isa ya saka gane Allah ne ya aiko ni ba. Ce to wannan ne har yanzu ya ƙi zuwa zuciyata. Su za su kafirce kawai, kafirce suke mana a gurin za a iya cinye shi ɗanye. Ka duba yadda ya zo gurin ma. Sai dana Umar ya shigo gurin a fusace yana lau arsalna ra'asaka la dhahaba shakku kulluhu. Da a ce mun tura wasu kanka da tuni kokonto ya kare, tuni kokonto ya kare. Sai dana Bilal bin Rabah ko ya juya ya kalli Umar yana laysa al'amru bi dika ya Umar, al'amarin ba hannunka yake ba. Innal huda hudallah, shirya shirya ta Allah ce ko. Sai dana Abbas sai yake so ya motsa wa Annabi wani kabilanci cewa Abu Sufyan ya fi kusa da manzan Allah fiye da Sayyidina Umar bin Khattab. Yana cewa da Sayyidina Umar da a ce dan kabilar Banu Adiyyi ne ba daga Banu Hashim to ba da ba za ka yi haka ba. An gani Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka dai ya rufe magana. Bilal kalli Abu Sufyan ya ce har yanzu baka makara ba, za ka iya shaidawa babu sarki sai Allah kuma Annabi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya aje zuciya ya ga wai yake wannan maganar, sai ya ga ai bawan gidansu ne da suka gallazawa Bilal. Yana hal baraga amra hadal abd al aswad ma ara, yanzu al'amarin wannan bakin bawan har ya kai abin da nake gani. Sai ya aje zuciya ya ce na shaida babu Allah sai Allah, kuma annabi kai manzan Allah ne wallahi. Ka gani ana aka yi makaramci din. Annabi ya ce to gobe za mu shiga Makka, ba za mu juya, amma duk wanda ya buya a gidanka ya tsira, ba ruwan da shi. Wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira, wanda ya kulle gidansa bai fito ba da masa ba ya kan zai ba. Haka aka yi. To washe gari an shigo Maka ɗin ko aka fito da kasuwa taguwar annabi malam, ita kanta wani irin daɗi take ji, ta yi wata irin fitowa da sayyidina Rasulullahi. Eh, annabi ya kama hannun Usama dan Zaid ya dora akan taguwar, aka ci gaba da tafiya. Ya ce mutum 2000 su ware su bi Khalid bin Walid su zagaya ta sanin fula. Ya ce kar ku yadda ku yaki kowa, amma in wani ya muku ba daidai ba to za ku yi ɗaukar mataki, amma ku zagaya fani sufula ku shiga nan. Aka shigo garin Makka, aka raba kalla, duk wani isasshe ja'iri sai da aka kama shi, duka aka tattara su. Ka duba yadda maza Allah yake, duka ya tattara su, wannan da ya kaza, wannan ce ta kaza, wannan suka yi kaza, duka ga suna. Ya ce ma ba ta zunno na bi inni fa'ilun bikum, da kuke tsammanin zan yi da ku? Wani ya kalli annabi ya ce khairan akun karimin ibnu akun karim, wallahi alheri za ka dan uwa mai girma, dan dan uwa mai girma. Annabi ya murmushi ya ce idhabu antum tulaqa, ku je ba komai na sake ku, ba abin da ya musu. Wata tana makyarkata ma ko ta san ta yi ba ta yi ba malam, ta dinga ta asa ta sun tsiya. Annabi sallallahu alaihi ya kalle ta yana hawili ana nafsi imra, dawo da hankali ki jikinki, ana ibni imra'atin ta'kulu al-kadida, ni dan mace ne irin ki mai cin kilishi ko kace kanzo, saboda lalle sai ya kwantar mata da hankali. Wannan shine manzon Allah, shi burinsa a'a ka gane Allah kawai ka tsira. Allah ya ƙara mana son sa. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da a ce shi wannan Mut'im na raye saboda karamcin Mut'im, to da na rabu da su gaba ɗaya. Sufyan yake cewa al-Thawri kenan ko wa kana lahu inna nabi sallallahu alaihi wasallam yayi wato kaba kace sai da annabi ba shi ba shi kansa Mut'im ɗin ai akar makallahu bai isa ya ɗaya bisa dubun irin kyautar manzon Allah. Wato Sufyan yake cewa annabi na da hannu, hannun baiwa, abin ba zai sifantu ba. Mun karanta cikin azumi ko yadda manzo Allah yake kyauta kamar iska a bar aikowa ko kace guguwa. Allah ya bambara shi. Na'am, yace wa kana sallallahu alaihi wasallama ajzan nas bil yad, manzo Allah ya fi kowa iya sakayya da baiwa. Akhbarna Abu Muhammad Abdullah bin Yusuf Asbahani qala نعم يتي أخبرنا أبو سعيد بن الأعرابي قال حدثنا عبد الرحمن بن خلف قال حدثنا نعم حدثنا قعني عن عبد العزيز بن أبي حازم قال ميتي وأخبرنا أبو سعيد قال حدثنا أبو يحيى. نعم, wato ina so mu tsallake sanadin mu dinga tafiya mata ne ko saboda ne. Na yace an abihi anna rajulan akhbarahu an Abi Haitham. Abi Haitham yake cewa a Tehan kenan, anna Abubakar Siddiq, wata rana yace hakika sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kharaja, ya fito daga gida, fa idza huwa bi Umar radiyallahu anhu jalisan fil masjid, sai ya hango sayyidina Umar dan Khattab a zaune a cikin masallaci. Na'am, fa amadna hawhu fa waqafa fa sallama faradda Umar salam. Yace sai ya je kan sayyidina Umar, sai ya tsaya ya jingina haka da hannunsa, sai sayyidina Umar assalamu alaikum. Sayyidina Umar sai ya amsa mashi sallama. Fa qala lahu Abubakar, sai na Bakar ya ce masa ma akhrajaka hadhihi sa'a, me ya fito da kai daga gida a irin wannan lokaci? Fa qala lahu Umar, sayyidina Umar sai ya ce masa bal anta ma akhrajaka hadhihi sa'a, A kai ma to me fito da kai a wannan lokacin? Wato ya tambaye shi me ya fito da shi, shi ma ya tambaye shi me ya fito da shi. Qala lahu Abubakar, sai suna Bakar ya ce, inni sa'atu qabla an tas'alni, na tambaye ka gabani ka tambaye ni. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce, akhrajni ju', yunwa ce ta fito da ni. Allah ya karɓa mu da yunwa.
Amin.
Fa qala Abubakar, sai suna Bakar ya ce mashi, wa ana akhrajani alladhi akhrajaka, ni ma abin da ya fito da kashi ya fito da ni. Fajalasa, suka zauna, ya tahaddathani, suna tattaunawa. Faɗal annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fa amada nahawhuma hatta waqafa alaihima. Maza Allah sai gashi ya fito kawai, sai ga annabi ya bullo. Yana bullowa sai dai tsaya a kansu, shi ma ya jingina hannunsa haka. Eh, fa sallama, yi musallama, faradda alaihi salam, suka maiwa da sayyidina Rasulullahi sallama. Fa qala, sai annabi ya ce, ma akhrajakuma hadhihi sa'a, mai ya fito da ku a wannan lokacin ku biyu? Wato lokacin kamar a ce 12 ko 11:30, hantsi ya daga, ko ka ce kamar 11 zuwa 11:30 ko 10:30 zuwa 11. Kaga lokacin kowa na gida ko kana gurin kasuwa ko? To amma kuma sai ga su a cikin masallaci a zaune. Da aka bi sai ke tambaya. Fa nazara kullu wahidin minhuma ila sahibi, kowanne wannan sai kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Wato sai na Abubakar ya kalli Umar, sai na Umar ya kalli sai na Abubakar. Na'am. Laysa minhuma wahidun illa huwa yuridu an yakhbira sahibahu, kowanne sai na so ɗayan yi magana kenan ko. Fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, eh, sallallahu alaihi wasallama, kharaja qabli, shi ya fito kafin na fito, wa kharajtu ba'dahu, sai na fito bayan ya fito. Fasa'altuhu, wato dai ana dan kama kai kada a ce kai tsaye ga abin da ya fito, ba su ce annabi suna jin yunwa ba. Yace sai na fito bayan ya fito, kaje da ake magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasa'altuhu ma akhrajaka hadhihi sa'a, sai na tambaye shi da ya fito da kai wannan lokacin. Fa qala bal anta ma akhrajaka hadhihi sa'a, duk abin da aka yi sai an fito. Sai na ce mishi ya ummi, sai na ce mar me ya fito da kai da lokaci, ma sai ya ce mai fito da ni. Fa qultu inni sa'atu qabla an tas'alni, na ce mar ai na fara tambayar ka. Fa qala akhrajani ju, sai ya ce yunwa ya fito da ni. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, akhrajani alladhi akhrajaka, abin da ya fito da kai shi fito da ni. An fahimta? Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi murmushi ya ce, sai zai magana sai ya ci ya tada murmushi. Eh, wa ana, ni ma, fa akhrajana alladhi akhrajakuma, abin da ya fito da ku shi ya fito da ni, in ji manzon Allah. Ba wai yunwa bace irin taka ko? Laysa hayati ka hayatikum, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Ni jikina ba irin naku, a gurin Allah nake kwana, ya ci da ni ya shayar da ni, ji manzon Allah. Amma nan menene? A'a, ana so a taya ku ne a gaya muku ya mafita take. Inda za ka san ba yunwa bace, ba abincin aka rasa ba, sai mun je gaba karmakallah. Na'am. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mai gida ya ce, ta'alimani min ahadin nadhifahu al-yawma, kun san wani mutum wanda za mu je mu bakunce shi wannan rana? Wato gurin wa za mu je ziyara mu ci abinci kenan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya halatta ko idan Muhammad Sani, Alhaji Manzal suka ji yunwa sai su ce mata gurin Alhaji Dahiru. Idan Alhaji Abubakar da Alhaji Bala Rabi suka ji yunwa sai su ce mata gurin Alhaji Manzali. Duk ya halatta. An gane? Aka je kai ko dama suna zuwa, ka san dama ya kamata. Yana daga cikin sunna ta Annabi, duk wanda ya zo gunka kawai ka kama abinci, ba sai ka tambaya ba. An gane me nake nufi? Ba sai ka tambaya ba. In dai kana da shi kawai shi ka fito ba. In ba ka da shi kuma a gidan kuma kana da za ka haɗa, to ka haɗa ka kawo. Eh, wannan shi ne sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Qala na'am, suka ce eh ya Rasulullahi, Abul Haytham. Mu je gurin Abu Haytham. Lahu a'daq wajdu, yana tara dabino mai zaki ƙwarai da gaske. Eh, yana da dabino mai zaki da ke tattarawa. In ji'nahu najid indahu fadlan tam. Wataƙila idan mun je gunsa za mu iya samun ragowar dabino bai siyar ba. Fakaraja Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu, Annabi ya fita tare da wayannan abokan nasa ko guda biyu, hatta dakhalul hayita, Har suka je cikin gonar shi Abu Haitham. Dama a cikin gonar kuma gidansa yake. Suna shiga, fa sallama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai sallama. Fa sami'at Ummul Haytham taslimahu. Ma shi mijin bai kusa, sai ba ta ji sautin samana. Fafatat fil abbi wal ummi, sai ta rikice mala, tana na ba da uwata da ubana kyauta, yau annabi a gidana. Shi ne fafatat fil abbi wal ummi, tana bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, zan iya ba da uwata da ubana kyauta saboda zuwan da ka gidana ba.
An gama.
Ina ma mu ne wayannan mutane. Tana jin daɗi ita Ummul Haitham kenan. Wa akhrajat hal sallaha min sha'rin, sai ta ɗauko musu buzu, wato shimfiɗa gashi maka tafata, ta zo shimfiɗa manzan Allah. Fajalasu alaihi, suka zauna a kai. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: fa aina Abul Haitham? Manzan Allah sai ya ce mata: to ina Abu Haitham ɗin? Fa qalat, sai ta ce: dhaka dhahaba yasta'dibu lana min al-ma. Ka gan shi can yana janyo mana ruwa, wato ya can gurin rijiya, shi yana ta aiki jan ruwa.
Allah.
Ana fata an gane. Wato a nan shi ya ga munna take, ita ta fara ganin annabi. Ba da ganka ce wai zo ga bazala ba, sai ta more sai ta gaishe da annabi. Ai manta kowa ake ana gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da annabi ya tambaya daga ladabin kenan, ba wai annabi ya shigo tafi kira mijinta, wai miji ita annabi in an gama ai ta mijin. In bai tambaye ta mijin ba ma ai tafi shikenan. A to
Allah wani nisan zamani.
Amma ya shafe shaki da ya tambaye ta ina mata ce gashi can ya Rasulullah yana yi wa ruwa. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Na'am, amin jahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, fadala Abul Haytham, sai gashi nan ya zo bil kirbata ala raqabati, ya taho da tulu a nan wuyansa, ya ɗebo ruwa kenan ko da tulu a wuyansa. Falamma an ra'a wadaha annabi sallallahu alaihi wasallam bayna zaharanin nakhli, la ilaha illallah. Ba wai annabi ya gani ba kawai, sai dinga ganin hasken annabi a jikin sandunan dabino, bushin dabino kawai ya ɗauko duk dabino, sai ga hasken annabi a ciki, sai ya jingina abin da ya ɗauka. Ba a tambaya wai waye ya zo, kawai hasken, kawai duk an san sanda sandan dabino bishiyar. To duk bishiyar da ya kalla sai ga hasken annabi na dukan wurin, sai tabbatar akwai magana. Da haka sai me ya faru? Sallallahu alaihi wasallama. Na'am, istadaha ila dibi, sai ya ajiye wannan tulun da ya ɗauko a cikin wani kututturen dabino. Wa aqbala yafdi bil ammi wal abbi, shi ma ya taho yana fansa da uwa da uba, yadda matar ta kenan, uwa ta da uba na fansa gare ka ya Rasulullah. Ana munna yau annabi ne a gidana, ina ma mun ne wallahi, la ilaha illallah. Da haka yana fansa da mahaifi da mahaifiya. Falamma ra'ahum Arafa alladhi bihim, yana kallon su ban annabi sai ya san cewa akwai wato kamar yunwa tare da su, tun shi a cikin annabi ba a ganewa. Faƙalar da Ummul Haitham, sai ya ce da Ummul Haitham, bambanci da mace namiji kenan.
Na'am.
Hal at'amti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi shay'an? Shin kin ciyar da annabi da abokansa biyu wani abu ne? Faƙalar ta ce innama jalasal nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sa'atan, ai yanzu nan manzon Allah ya zauna.
Allah.
Yanzu nan ya zauna, ba wai bata bashi ba, ana fata an gane, amma yana da kyau ta dan more kallon sa ai kafin a je a kawo da. Kala sai manza, sai Abu Haitham ya ce: fama inda ki da muke da shi? Qalat: indi habbatin min sha'ir, wallahi ina da dan wani bayoyi ne fa na shiyar a gidan nan. Kala: karikriha, maza ki barza shi, wa ajni, sannan ki kwaɓa, wa khubzi, sannan ki gurasa. Idan lam yakunu ya'rifuna al-khamir, lokacin ba a dafa duka, wato abin ana yi daki bayan daki ake yin sa. Kala, sai ya ce wa akhadha shafarata, sai ya ɗauko wuka kawai. Fara'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam muwalliyan, annabi sai ya ga Abul Haytham ya juya da sauri. Faqala: iyyaka wa zati dam. A ce zati dar, wato ma'abocin nono, an gane, Ma'aboci kamar akuya, tinkiya, yawa yawa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba sai kayanka abu ma'aboci ba sai kayanka ba. Ina ai kyautata kawai ki hangowa. Da haka faqala ya Rasulullah, innama uridu anika, so nake in zan ci da kai in baka abu mai auki, in ba da mai kyau, in ba da lafiyayyiyar akuya ya Rasulullahi. Annabi a gidana, Allahumma salli wa sallim wa baraka alayhi. Na fil ganmi, a cikin awakin da nake da su. Fadabaha wa nasaba, sai ya yanka, ya bankare, ya gasa malam. Eh, na'am. Falam yalbith an jaa bidhalika, bai jima ba nan da na sai gashi ya taho da wannan gasasshiyar akuya din. Eh, ya taho da wannan gasasshiyar akuya din. Allah ya kara annabi wasila. Ila nabi sallallahu alaihi wasallama, izuwa annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa akala annabi sallallahu alaihi wasallama sahibaihi, da annabi da abokansa biyu suka ci wannan me akuya. Na'am. Fashabi'u la ahada lahum bimithliha, suka yi wani irin ƙoshi wanda baya da zaka iya kamanta shi, ko ba za ka ce wai yadda ba su taɓa yi ba, a ba yadda za ka iya kamanta ba misalin wannan ƙoshin da suka yi. Eh, na'am. Fama makatha annabi sallallahu alaihi wasallama illa yasiran hatta ata bi asir. Ba a jima ba, ba a jima ba da faruwar wannan abin, kawai sai gashi an zo da wani ribataccen yaƙi, an ba manzo Allah kyautarsa min al-Yaman, da Yemen. An gane ko? Faja'atuhu sayyidatu nisa'il alamin, sai da Fadima radiyallahu anha ta zo gurin manzo Allah, ibnatu rasul, yar manzon Allah, tashku ilayhi al-amala, tana kai wa annabi karar yawan aiki da yake damunta, so tana markaɗe nika da dutse, da dutsen nika take. La ilaha illallah. Wata rihi yadaha, tana nuna manzan Allah hannunta. Wa tas'aluhu iyyahu, tana ka bani wannan bawan ya Rasulullah, dube da Allah ke kanta saboda ne, saboda ne nika. Wannan farkon ahadi ne ya karam kallah. Eh, tunda ko mun san Bilal ya ce yana shiga gidanta ya ga nikan na yin kansa, wanki na yin kansa, shara na yin kanta, bai ga me bai tabbatar mala'iku ne ko? Eh, amma wannan bazala sallama akwai wani abu da ya faru. Akwai Abu Darda. Abu Darda bayan wafatin Sayyidina Rasulullahi da wasu lokuta, yasa Darda kyakkyawan gaske ce, Darda sunanta. Sai halifan musulunci na lokacin sai ya aika masa, ba zan faɗi kowa ne, sai ya ce ‘yarka Darda'u ina riƙawa ɗanawa ne, kuma ina mai shida ma wannan ɗan nawa ina mutuwa shi zai gaje ni. Da haka ta zama matar halifan annabi, kuma ta zama matar sarkin musulunci. Sai ya rubuta mata takarda, ya ce a kai mishi, ya ce ina son ‘yata Darda'u, san da nake mata nema ya sa ba zan ba ɗanka ba. Sai turo ya ce to an gasa ta za ka ta inda za ta huta. Ya ce a'a, a gaban mu annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Fadima ta roƙe shi bawa, ya ce ina so ki aiki a gidan miji, ki hidima, saboda darajar ki ta daga sama fiye da kowace mace ranar lahira. Da haka shi wannan aikin wani sirri ne a cikinsa, ba gata ba ne in za a kawo mace gidan miji a ce sai an ɗaukar mata mai aiki tashin farko. Wannan aikin da za ta yi sirri ne a cikin sakamakon kallon ta yi, ko kina da mai aiki ki yi da sai da zahar ta yi aiki a gidan miji, to Allah zai ɗaga darajar ki da wannan ɗin. Ina fata an gane. Sai shi mace tana shara, in ta kudurci a ranta Allah take bauta ba dan ka ce mata kaza ba, to Allah zai bata daraja. In tana wanke-wanke ko tana shanya ko ɗauraya ko ninke kayan miji ko gyaran gado ko wani abu makamancin wannan, ko duk abin da take yi, Allah yana daga darajar da wannan. Saboda me? Saboda sai da Zahra da wannan aikin ne Allah ya daga darajar. Da haka ta zo gurin Sayyidina Rasulullahi tana neman wannan bawa. An gane ko? Na tashku ilaihi al'amala wa tarihi yadaha, tana nuna annabi hannunta, wa tas'aluhu iyyahu, tana tambayar sa a bata wannan bawar ana gaji mai gidan.
Qala, sai manzo Allah ya ce, la, ba zan bace ba, walakin udihi Abal Haytham. Ku duba wani abu, shi mai yanka akuya ko akuya ko, amma an bashi mutum. Ya ce Abu Haytham zan bawa, saboda na je gidansa na tarar suna ta aiki a gona, daga shi sai matarsa, wannan bawan zai musu amfani, a kai Abu Haytham. Shi haka yake sakayyarsa.
Ƙara ma lafiya.
Eh mana, haka yake sakayya. Wani ya zo yana murna ya ka annabi inibi ko, ya ci kai na gode, ya shiga gida ya juya inibin, ya ci komar ƙwaryar inibin da dinari, ga wannan na gode, na gode, kuma shi ke godiya. In ba shi ba, ba da irin wannan. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Na'am, yace faqad ra'aytuhu, na'am, wa ma laqiya huwa wa murayyatahu yawma dafnahu. Na gan shi ran da muka je da za mu bakwance shi, da shi da matarsa suna ta aiki. Da haka na ji tausayinsa, wannan bawan a kai musu, wannan asirin aje a kai musu, ya je ya taimaka musu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fara sala ilaihi wa aqahu iyahu, ya aika ya bashi wannan bawan. Faqala, sai ya ce, khudh hadha al-gulam, ka riƙe wannan ɗan, wato wannan yaron, yu'inuka, zai taimaki, wastausa bihi khaira, amma kai masa wasiya da alkhairi, kai masa wasiya da alkhairi, kai masa wasiya, wato ka dinga tausasa masa. Ka ji manzon Allah, karka abin nan. Eh, fa makatha inda Abil Haytham ma sha Allah. Bawan ya zauna gurin Abu Haytham zuwa wannan lokacin da Allah ya so an yankufa zai zauna. Na'am, faqala, sai ya ce, laqad kuntu mushtagilan ana wa sahibati bi haidina. To yanzu kan mun shagala da ni da matata da gonanmu. Wannan yana nuna maka za ka iya haɗa matarka da kai kanka ku yi wani joint ventures. Wannan abu mai kyau. Sai da Rasulullahi ya yi da sai da ko sun yi kasuwanci, ba haramun bane. Kaga wannan shi kuma gona suka shi da matar suke kula da ita. Gona suka shi da matar. Da haka za a iya, in ba ta da shi, to wannan jarin naki ne, naira kaza, ni ma ina da naira kaza, mu haɗa sai mu kasuwanci iri kaza. Abu ne mai kyau a kana makalla, abu ne mai kyau. Masu hangen nesa su suke irin wannan, musamman zamanin da ya zama tashin hankali ko? Ko? Ina faɗi, Allah ya kiyashe mu irin wannan masifar da ake ciki a wannan lokacin. Za ka ga mace mijinta ya mutu, wataƙila a 'yan uwansa akwai wanda gaba yake da shi, amma yana mutuwa zai zo kan mata ya tsaya sai a raba dukiyarsa. In aka ba su fa, su ce su za su aji dukiyar yara, to in aka ba su riƙil ba za a ƙara ganin su ba, sai an neme su. In an neme su, wataƙila ba za a samu dukiyar ba. Ai an yi, ai shaida ne ko wanda tun da mijin ya rasu ba su taɓa sai wa matar kwanan shinkafa ɗaya ba, ɗaya ko, amma da ta tashi mota ta siyar ko ya zama rigima, za ta sai da motarsa ta ci abinci, a daina su ta siya, a dinga kai 'ya'yanta makaranta, kuma ana ɗan samu suna cin abinci. Yan uwan mijin suka zo kuma wala suka yi ta ƙara kotu, ka jo dawa. Kuma bayan da farko an raba sun tafi da dukiyar gida na gurinsu, ba su kawo wa 'ya'yan ba, ita kuma wanda ta rage na ta gada na yaran. La ilaha illallah. Wannan zalunci to yasa tun yanzu mai hankali sai yi wa matarsa wani invest a irin wannan zamanin. Ba inda ake buƙatar wannan kamar wannan lokacin ko. So ku haɗa wani abu, to kuna kasuwanci iri na kaza, ka rubuta cikin wasiyar ka, wannan dukiya ta ce da tawanci. Kaga ta koda baka nan, ta san me da ta ci gaba da yi. Inda ake mutuwa farar ɗan nan a kan makallahu. So yana da kyau. Da haka ya gaya wa wannan yaron cewa mun shagala, za mu ci gaba da aikin gona da yi matata. An gane ko? Fadhhab fala rabbaka, la ilaha illallah, fala rabban laka illallah azza wa jalla. Ka tafi kawai, ba ka da wani ubangida sai Allah mai girma da ɗaukaka. Wato ya nufin ya yanta shi.
An gani? Fakar zalikal gulam, yaron sai ya fita ila Yemen, ya koma ila Sham, ya koma Sham, wa ruzuqa fiha, a can kuma shi kuma Allah ya wa yaron arziki.
Allahu akbar.
Shi ma wannan bawa ne, shi ma wannan bawa ne. Allah ya ba mu dacewa. Rawahu Ibn Khuzaima an Muhammad bin Yahya an Amr bin Uthman an Zuhair an Abi Isma'il. Qala Ibn Khuzaima, shi ce wannan abin nan ne sani ko an Abi Hazim an Abi Huraira radiyallahu anhu. Wa akhbarna Abul Hasan wal mawata fuskaci da batun di hadisi shine daga Ikrama, shi kuma daga Abbas, annahu sami'a Umar bin Khattab, sai na Umar yana faɗi, ya kuli na cewa karajar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda sahira. Kaga magana magana su wataran manzon Allah ya fito lokacin garjin rana, wato lokacin hantsiya dubulu da yake nan ko ake cewa. Fa wajada Abubakar fil masjid, ya samu sai Abubakar fil masjid, fa zakara ma'ana hadal hadith, ya ba da labarin wani ma'ana wani hadisin baki ɗaya. Yazidu wa yanqus, ya ƙara a wani gurin akan labarin da aka bayar, wani gurin kuma ya rage, wato saboda siga ba da labari ne haka. Fa kana fi ma zada, a cikin abin da ya ƙara, wa ja'a Abul Haytham, Abu Haytham din ya zo, fa kharaja bihim, fa fariha kai bihim, afwan, fa fariha bihim, ya farin ciki da su. Wa qarrat aina, idaniyas ta yi sanyi, bihim, da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Was'ad nakhlata, ya hau kan bishiyar dabino, fasarama lahum a abaqan, ya je ya dinga tsinko wa annabi mafi zaƙin dabino, har kan dabino ya hau saboda murna.
Allah.
Hawa bishiyar dabino saboda murna. Fa qala lahu Rasulullahi, manzo Allah ya ce masa: "Hasbuka ya Abal Haytham, ai ya isa haka, bashi haka." Fa qala: "Ya Rasulullah," ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, "ta'kuluna min busrihi wa min ratbihi wa min tadhlubu." Ya ce: "Ya Rasulullahi, za ku ci daga ɗanyensa, ku ci daga busasshensa, sannan ku ci daga wanda aka nika, nikakkensa."
Allahu akbar.
Ya ga sai da Rasulullahi. Thumma atahum bima'in, ya zo musu da ruwa, fa sharabuhu alaihi, suka sha wannan ruwan. Fa qala Rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: "Hadha min an-ni'im alladhi tus'aluna anhu." Ya kalla sahabban su ya ce: "To ku sani, wannan naman da kuka ci, da wannan dabinan da kuka ci, da wannan ruwan da kuka sha, duk sai Allah ya tambaye ku ranar lahira."
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna tuna irin wannan? Eh, kana tuna? Allah ka ce da mu da halal.
Amin.
Ka shayar da mu da halal.
Amin.
Ka tufatar da mu da halal.
Amin.
Billahi alazim, duk abin da ka saka a jikinka, ko ka ci a bakinka, ko ka sha, wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar lahira. Da haka in za mu ci, mu ci muna sani. In za mu sha, mu sha muna sani. In za mu tufatar da kanmu, mu tufatar da kanmu muna sani. In za mu gina, mu gina muna sani. Wallahi yawma idin la tus'alunna anin na'im, ko thumma tus'aluna yawma idin anin na'im. Duk ni'iman da Allah ya ba ku, wallahi in ji Allah, sai ya tambaye ku ranar lahira. Allah subhanahu ta'ala ka yafe mana. Allah ya ce da mu da halal. Na hadisin da yake ƙarshen babin da hadisi da sannan dama, shi kuma Anas ne bin Malik ko yake cewa: أخبرنا أبو عبد الله الحافظ أبو بكر أحمد بن حسن القاضي قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب قال حدثنا عباس بن محمد قال حدثنا هارون بن معروف قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني أسامة عن يعقوب بن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري حدثه, ya bashi labari, annahu sami'a Anas bin Malik. Ga yadda hadisi kenan. Ya ji Anas dan Malik yana cewa: ji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, wataran na je gurin manzon Allah, fa wajadtuhu jalisan ma ashabihi, sai na samu annabi a zaune tare da abokansa, wato sahabbansa. Ya hadithuhum, yana ba su hadisi, yana koyar da su addini. Wa qad asaba batnihi bi isabati, amma annabi ya daure cikinsa da wani abin dauri.
Sarki manzan Allah. Faƙala Usama, Usama yake cewa na ashakku ala hajri, ina shakka cewa ko dutse Annabi ya ɗaura a cikin nasa ne ɗaure, cewa ina kokonto, ban dai sani ba tunda ba gani ne ba. Eh, fa qultu li ba'd ashabihi, sai na tambayi sashin sahabban manzan Allah. Kaga wannan maganar ta Usama bin Zaid ce kin cewa sahabin da shi Anas ya tambaya Usama ne, kuma dama shine dan uwansa a shekaru. Yace lima asiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me yasa Annabi ya dora cikin sa? Qalu, suka ce min alju'i, ai yunwa ce. Yace fa dhahabtu ila Abi Talha, na tafi gurin Abi Talha, wa huwa zawwaja Ummu Sulaym, a lokacin ya auri Ummu Sulaym, mahaifiyar Anas. Wasu kan ce Anas da Abi Talha ne, ba dan sa ba ne. Yawa, tunda auren Abu Talha da sai da Ummu Sulaym ko sai bayan manzo Allah ya dawo Madina. Tana da dangantaka da Annabi ta wani guri, ita ma dangin mahaifiyarsa salamullahi alaihi. Da haka ita Ummu Sulaim ba su ce mai kamar maza ƙwarai da gaske, masoyiyar manzan Allah ce, masoyiyar Annabi ce. Sanda ana dawowa daga Makka zuwa Madina, kowa na so ya kyautata manzan Allah. Ita ce ta ɗauko ɗa gaba ɗaya, ta ce tewa Annabi kyautarsa. Haka take. Bayan mijinta ya rasu ne Abu Talha ya zo zai aure ta. Ana zaune da Sayyidina Rasulullahi da sahabbansa a majalisar manzan Allah. Annabi yake ba su labari ga Abu Talha can yau ya ji neman auren Ummu Sulaimi. Ta ce masa ba za ta aure shi ba saboda shi bawan dinare ne da azurfa.
La ilaha illallah.
Ita kuma baiwar Allah ce, kuma masoyiyar manzan Allah ce. Ya ce ki faɗi ko nawa ne sadakinki, zan biya. Duk fa annabi ke ba da labari. Suna can suna conversation da shi, kuma yana ba da labari. Ta ce ba za ka iya biyan sadaki na ba. Nawa ne sadakin naki? Ta ce ƙaunar manzan Allah. In har ka so Annabi, to ni ma zan aure ka, amma in baka da manzan Allah, babu ni babu kai. Annabi ya ce gashi nan ya tsaya ya shiru yana tunani. Ya ce shi kenan, ya yi imani. Ga Abu Talha ya yi imani. Manzan Allah na zaune, ya ce zai na daidai guri kaza, yanzu yana guri kaza, ana sai bul sai ga Abu Talha ya yana jan gezar rigar girma ta girman kai ma, yana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sahabbai suka fara dariya. Sai ce dariya me kuke mu? Suka ce to ai duk an ba mu labarin abin da ya taho da kai. Ba gidan Ummu Sulaim kai zaka aure ta ba, gashi gashi da kai. Kawai sai faɗi gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wannan wani irin annabi ne kai? Ya ce wallahi ne imani da kai ba don kowa ba, ko ba Ummu Sulaim ko ita zan aure ka. Zan ne imani da na musulunta.
La ilaha illallah.
Ko da aurenta ko babu, yayi imani da Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato wannan shine kuma aka yi auren, sannan kuma abin ya tabbata, aka dinga samun alkhairi mai girma. A irin alkhairi ne zamu zo yanzu makaranta wani ko ita sunanta Ummu Sulaim bintul Malhan. Wannan amma duk lakabi ne, sunanta ya kai guda bakwai. Ina ga Ibnu Eid ya kawo cikin Ihkamul Ihkam ko sharhi da Ahkam. In ka duba irin na wani da ka shafi na 91, ya kawo irin wannan, ya kawo sunanta kusan guda bakwai. Yace sunanta Malika bintu Malhan, shine asalin sunan. Wasu kan ce mata Mulaika, wasu kan ce mata Ramila, wasu kan ce mata Ramitha, wasu kan ce Ramla, wasu kan ce mata Ramila, wasu kan ce Ummu Sulaimi. Suna bakwai ya kawo, duk sunayen ta ne. Baiwar Allah ce ƙwarai da gaske. Wata ran in Allah ya da za mu taɓa tarihinta saboda mata su yi koyi da ita ko kullum burin ta kyauta manzo Allah. Eh, ta taɓa zuba wato mai ta da tafiya ta kama ta ɗauki wannan tandun man ta ba wata baiwarta.
Allah.
Ta ce ki je ki ba manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ta kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ta tafi, ta dawo, sai ta ga tandun man nan cike da mai. Sai ta kirawo bai wake, ba na ce wannan man ki kai wa Sayyidina Rasulullahi ba? Ta ce ai na kai. Ta ce a kokwanto kiki.
Ga man nan a ciki. Ta ce wallahi na ka. Ta ce a kokwanto ne ya aure ki. Ta ɗauki man da kanta ta tafi gurin Annabi. Ya Rasulullahi, zan tafiya na ce a kawo ka wannan man ka yi amfani da shi, kuma sai na dawo sai daga abu a kawo ba.
To fa.
Ya ce ta kawo. Ta ce to ai ga man a ciki. Ya ce to ina tunanin ki ga wanda ya ciyar da masoyin Allah?
Allah.
Sai Allah ya ciyar da shi. To irin wannan ne sai ta faruwa a wannan hadisin da za mu karanta yanzu na Anas. Da haka ya samu Abu Talha, sai yake gaya mar: ya abta, ya babana, qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad asaba batnahu bi isabati. Na ga manzon Allah ya daura cikin sa da wani abin daurewa. Fas'altu ba'd ashabahu, na tambayi sashin wa ba'd ashabi, sashin sahabban Annabi. Fa qala min al-ju', ya ce mun yunwa ce sa Annabi haka. Fa dakala Abu Talha ala ummi Abu Talha, sai shi gurin mahaifiyar shi Anas kenan. Fa qala, ya ce hal min shay'in, shin akwai wani abu na abinci kenan a gidan? Fa qalat, tace na'am, akwai. Indi kasrun min khubzin, ina da wata karyayyar gurasa, an gane ko, wata rat, da wasu ƙwayoyin dabino. Fa idza ja'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wahdahu ashbi'anahu, idan manzan Allah ya zo za mu iya kusa da shi in shi kadai ne. Wa in ja'a ma'ahu bi ahadin, amma in wani ya zo tare da shi, qalla inda anhu, abun ba zai ishe su ba. Wato ko da mutum ɗaya ne ya ƙaru, wannan abin ba za mu iya ce da manzan Allah ba.
Ya salam.
An gane ko? Faƙala li Abu Talha, Abu Talha sai ya ce ni idhhab ya Anas, ka tafi ya Anas, faqum qariban min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka tsaya kusa da manzon Allah. Ku tsaya ku ji yadda ake koyar da yara ladabi ga sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda ake koyar da yara ladabi ga sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai ca je ka kira Annabi ba. A'a, idhhab, ka tafi Anas, faqul qariban ila Rasulillah, ka je ka tsaya kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Min Rasulillah. Fa idza qama, in kaga Annabi ya tashi, fada'ahu, karɓa da shi. An gane ko? Hatta ya tafarraqa sahabahu, har sai ya rabu da sahabbansa. Summa atba'ahu, sai ka bi manzan Allah. An gane ko? Sai ka bi manzan Allah. Hatta idza qama ala utbat babihi, sai ka ga ya je ya tsaya a ƙofar gidansa shi ma. In ya tsaya, in ya tafi shi gida ko uzurin da zai kakkan mun magana, sai ka ga ya je ƙofar gidan ya tsaya tukunna. Faqul, sai ka ce mishi abi ya ɗau, babana ke magana da kai ya Rasulullahi, babana yana son ka zo.
Allah.
Ya ce fa fa'altu dalika, sai na aikata haka. Falamma qultu, yayin da nace inna abi yad'u, babana na kiranka, qala li ashabi, sai na ji Annabi ya ce da sahabbansa ya haula ta'alu, kai jama'a kowa ya zo.
Ya salam.
Ka ji wannan magana, ya haula ta'alu, mazana yana kai jama'a to kowa bai taho. Bayan an ce idan mutum ɗaya ne ma ƙaru, abincin ba zai isa ba. Na'am, Allahumma salli wa baraka alayhi. Thumma akada bi yadihi fashaddaha, sai Annabi ya riƙe hannun ɗan ƙarfi haka ya riƙe. Thumma aqbala bi ashabi, Annabi ya taho da sahabbansa hatta idza, wato kada ma ana sai sauri yake ba da labari, Annabi riƙe shi dan matsa hannunsa za ta tafiya tare kai. An gane ko? Yace har sai da suka zo kusa da gidan, min baitina, kusa da gidanmu, sai kuma arsala yadi, sai Annabi saki hannuna. Fadakaltu, sai na shiga, wa ana hazinul kadinul kafrati min ja man ja'a bi, ina jin haushin adadin mutanen da Annabi ya taho da su, saboda ya tabbatar ba za a dace ba shi a gurinsa. Fa qultu ya abta, nace ya babana, qad qultu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi qulta li, yadda ka gaya mu haka ne faɗa manzon Allah.
Sallallahu.
Fada'a ashabahu, sai na ga ya kira sahabbansa, faqad ja'aka bihim, ya fazo maka da su baki ɗaya ne. Fakaraja Abu Talha ilayhim, Abu Talha ya fito zuwa gare su, faqala, sai ya ce ya Rasulullah, ya maikin Allah, innama arsaltu Anasan, na aiko Anas ya da'u dan ya kira ka, wahada, kai kadai ne, walam yakun indi ma ba ni fada abin da zan iya ciyar da mutanen da nake gani a nan. Ya ga masa Allah, wallahi suna ba ni da abin da zan iya ciyar da mutanen da nake gani, saboda yawan su ya kai su 80 ne.
Su 80, karyayyen gurasa da 'yan ƙwayoyin dabino. Ba musuni.
Na'am.
Akwai magana.
Ba karama ba. Jibgegiya.
Allah ya bamu da manzon Allah. Na'am. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, udkhul fa inna Allah azza wa jalla sayubariku fi ma indak.
Na'am.
Yace ka shiga gida, haƙiƙa Allah mai girma da ɗauka da sannu zai yi albarka cikin abin da yake gurinka. Fadakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai manzon Allah ya shigo sai ya ce, ijma'u ma indakum thumma qarribu, ku tattara abin da kuke da shi din sannan ku bani.
Na'am.
Wajalasa ma'ahu na bisikka. Okay, wajalasa man ma'ahu ne bisikka. Su kuma mutanen da ke tare da su suka zauna a gidan katanga a ƙofar gida, wato suna jira su ga wani umarni manzo Allah zai bayar. Na'am. Na'am. Faqarinan ma kana indana min kasrin wa tamrin faja'alnahu ala hasirana. Yace faqarribna ne, faqarribna ma kana indana, sai muka kawo annabi abin da ke gurin mu na daga karyayyar gurasa da kuma wa'annan tsiraren dabino din.
Na'am.
Sai muka dora shi akan tabarma, fada afihi bil baraka, sai daga annabi ma addu'a albarka, Allahu barik fihi, wato Allah ya albarka a cikin wannan ne. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, yadkhulu alayya thamaniya, a shigo mun da mutum takwas. Aba Talha ya ce fa adkhaltu alayhi thamaniya, sai na shigo da mutum takwas. Faja'ala kaffai fawqa ta'am, sai ya dora hannayensa guda biyu akan wannan abincin. Faqala kulu, mazala ya ce ku yi ta ci, wa sammullaha ta'ala, amma ku ambaci Allah mai girma da ɗaukaka. Fa akalu min bayni asabihi hatta shabi, sai suka dinga zura hannunsu da dora haka, suna zura hannunsu suna ɗiban dabinan suna cin gurasa. Yace ku ta ci har sai kun koshi. Yace suna ci har sai sun koshi. Thumma amarani an udkhila alaihi thamaniya, sai ya ce in ƙara shigowa da mutum takwas. Wa qama al-awwalu, na farko suka tashi suka fita. Fa fa'altu, sai na aikata. Fa dakalu fa akalu hatta shabi'u, su ma suka shigo suka ci suka ƙoshi. Thumma amarani, in ƙara umartata, fa adkhaltu alayhi thamaniya, da kuma shigo da takwas. An gane ko? Fa ma zala zalika amru, wannan al'amarin da bai gushe ba, hatta da kala alaihi 80, har sai da mutum 80 nan suka shigo, rajulan mutum 80, kulluhum ya'kul, kowannen su yana ci, hatta shi har sai ya goshi. Thumma da'ani, sannan manzo Allah ya kira ni, wa da'a ummi, ya kira mahaifiyata, wa Aba Talha, ya kira Aba Talha, fa qala, sai ya ci, kulu, ku ci. Fa akalna hatta shabi'na, muka ci har muka koshi. Thumma rafa'a yadahu, sannan manzo Allah da hannunsa, fa qala, sai ya ce, ya Ummu Sulaim, ya ke mahaifiyar Sulaim, aina hadha min ta'amiki hina qaddamtihi, ina wannan ya zo daga abinci ki lokacin da kika kawo? Wato annabi da tambayar ta, kasa annabi akwai barkwanci. Wace ina wannan abin ya zo daga abinci ki sanin kika kawo? Sai ci ake yaki karewa, ta ina yake zuwa ne? Yake tambayar ta. Eh, yake tambayar ta. Qalat, tace, bi abi wa ummi anta, na rantse na ba da uwata da ubana fansarka ya Rasulullah. Laula anni ra'aytuhum ya'kuluna la qultu ma naqasa min ta'amina shay. Ba dan na ga sanda suke ci ba ma, da na ce ai ba ma abin da ya ragu daga abincin, ai ba a ci ba.
Allah ya saka da
Da ba dan da kan idona suka ci ba, da ta san ai ba a ci ba ne. Amma akan idona suke ci, kowa ya dinga ci har mutum 80. Me ake baka labari? Ba abinci ya rasa ba ko? Ba abinci ba ne, a wata al'ada ce ana so a samar, ka yi wani ƙoƙari ko kaka ko? Ka yi wani ƙoƙari ko kaka. Shine hanya na ka Tabuka ne ko? Annabi sallallahu alaihi ruwa ya ƙare wa sahabbansa, ya ce a je a nemo ruwa. Su Sayyidina Ali suka tafi nemo ruwa a cikin daji. Sun yi nisa ba a samu ruwan ba, sun dawo. Sai suka ga a hanyar inda ƙauye ke tsallakawa haka, wata mata kuma da yarinya ce ma, da wato ɗan ƙoƙo a hannun ta ebo ruwa. Ina kika samu? Ta ce gaskiya da nisa ta samo ruwan, ruwa a ƙoƙo. Suka ce to ba za ki ba mu ba? Ta ce a shi kenan, kuma da gidansa da samu.
To dan Allah ki taimake mu mu je gurin mai gidan mu mana. Maza Allah kenan. Ta ce to wane ne shi? Suka ce manzan Allah ne. Waye manzan Allah? Zo mu je cikin shi, mun san zai burge ki. Suna zuwa suka ce suna mu samu ruwa ba, amma ga wannan ruwan mun ga hannun wata. Annabi sai murmushi, ya gane me suke nufi ko? Sai ya sa hannunsa a ciki malam, sai ya ce to kowa ya ɗibi yadda yake so. Aka dinga ɗiba ana wanka, ana ba wa raƙuma da dawakai da jakuna da alfadarai suna sha malam. Kowa ya sha ya yi hani aka zuba a salakuna sai da Rasulullahi. Sannan ya ɗauko ruwan ya ce to gashi ma har da ƙari, dan wannan ya fi naki yawa. Ya ba ta abinta. Eh, ta rikice za ta tafi. Annabi ya ce ku gane ta ina ne garin ku? Ta ce gari kaza. Ya sunan kabilar ku? Sunan su kaza. Annabi ya ce to kada wanda ya ji kabilar su har abada. Saboda karamci, karamci mana, shi burinsa ya sa farin ciki a zukatan kowa mana. Babu mutumin da taɓa yi wa annabi rana, a'a, ko kai tunanin shi ya yi maka. Wannan shine misalin rayuwar da muke da shi a karmakan lawo. In ba kai salati ba ko sai a ce ba za ka samu dacewa ba. An gane me nake nufi? An gane me nake nufi? Amma ko kai salatin ba za ka ƙarar da shi da komai ba. Zayyinu majalisakum fa inna salatakum alayya yawmal qiyamah. Kanka za ka yi wa ko? Kanka za ka yi wa? To in ba ka yi din ba, bai nufin wai baiwarsa ba ta wadace ka ba, a'a, amma ana so fa idza azamta ne fatawakkal ala Allah. Kaɗan yi wani yunkuri, an fahimci me nake nufi? Kaɗan yi wani yunkuri, nuna musu ake a ba wai dukiyarsu bace ko abincinsu ko ruwansu, shi din ne. Irin wannan mu ai karanta da yawa har anan ko ga Jabir bin Abdullah a Khandaq, ai sun yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ga yadda ake daura wannan duwatsun saboda yunwa, ya zo samu matarsa ba wani abu a gidan, ta ce dan sha'ir ne kaɗan, sai kuma waccan yan mitsitsi akuya. Ya ce yanka ta, zan kira annabi da kamar mutum biyar daga cikin ansaru ko muhajirun, a zo a ci wannan abincin. Ya je gaya annabi, annabi ya ce a shela Bilal, wannan abinci mai daɗi ne ko mai yawa ne? Ai kowa ya zo mu je a ci. Jabiru hankalinsa ya tashi, gida wa gida, ya ce ga fa abin da manzon Allah ya yi, ya gayyato muhajir da ansaru duka dubunnan mutane, a zo a je a ci abinci a gidana. Ko ta ce haba, shi ya faɗa? Ice shi ya faɗa. Mace ke nan mara samu mace kirki sai ta tuna ma abu da yawa. Ta ce haba, ka manta ne? Sai ta tuna Jabir shi koya mata wannan karatun, ai abun ka na san wannan. Ya ce me ya faru bayan wafatin mahaifinka? Ka manta abin da ya faru? Mahaifinka da ya rasu ana bin sa bashin dabino buhu 200, kai kuma rabin buhu ne da kai. Mazala ya ce a roƙi arziki gurin Yahudan da suke bin sa, za a biya su. Suka ce su yau suke so a biya su dabinansu, in ba haka ba su tafi. Jabir akai akai suka iya da annabi ya ce Jabir, ka je ka zazzage dabino akan wani abu, ina zuwa. A ce su zo da buhunan su. Mazala ya zo, suka zo. A wani ruwaya ya shiga kan dabina kawai sai ya hawa ya zauna. Wani ruwaya kuma a kafar sai sa ya cakuɗa dabina. Wani ruwaya kuma tofa ya wuye, wani kuma suka ce hannun sai sa. Sallallahu alaihi wasallam ya ce su buhuna, eh, ya ce ai ta ɗiban buhuna sai da aka cika musu buhu 200. Sallallahu alaihi wasallam yana ya isa ko a ƙara? Eh, ko sannan suka ibi nasu. Manzala ya ce Jabir da ko da ya amfani da shi. Ta tana wa Jabir, ya ce haka ne fa. Ta ce da ka bar shi ya zo, ya sani da ne da abincin. Kawai sai aka ji kira daga manzala, ya ce a gaya wa matar Jabir wannan abincin ma gurasan nan in ta kwaba kar ta fara sawa, a nemo wata mata ta kware a gurasa ta aiki. Kullum kuma a kawo annabi, aka kawo annabi, sai tofa yawun sai sa da yaran sai juya, ya ce a je a yi ta yi, in an ɗora a naman akan wuta kar a sauƙi. Da aka ce gurasa ta fara gasuwa, ya ce to shikenan, in an sa gurasa kawai a bata ciki. Shi zai zira hannunsa ya ebo nama mai yawa ya zuba mutum da gurasa, ya ce ka je ka ci. Duk mutanen da suke Khandak sai da suka ci wannan nama, suka ci wannan gurasa. Sannan manzala ya ce ku kuma ku so ku ci ko ku yi sadaka, duk ɗaya ne.
Ko Abu Huraira ya ce da kullum ina jin yunwa na rasa yadda zan yi, sai ya dinga, mun karanta hadisi, yana kama cikin sa nan yana mutsakawa bakin hanya, yana maka tambayoyi ka dai gane me yake damunsa. Ko ba su ganewa. Amma rana ɗaya da Annabi ya ɗauko dabino a tafin hannunsa haka, a tafin hannunsa ya bashi, la ilaha illallah, dabino kawai ɗauka tafin hannunsa ya bashi, ya ce ka zuba a cikin jakarka. Ya zuba a cikin jakarka, ya ce sai da ka ji yunwa ka ci. Ya ce sai da na ci dabinan nan har Annabi ya wafati ina cin dabina. Ya ce na ci gaba da cin dabinan nan har sai da na Abubakar ya wafati. Ya ci gaba da cin dabina har sai da na Umar ya wafati. Ya ce na ci gaba da cin dabina har sai ranar wafatin Sayyidina Usman. Sayyidina Abubakar shekara 2 da 8 da kwana 10, Sayyidina Umar shekara 10 da wata 8 da kwana 10, Sayyidina Usman shekara 11 da wata 11 da kwana 8. Yana ci saboda shekara 20 kana cin dabino cikin tafin hannu, kai ka san manzo Allah ba yana ba. Ya ce dabinan bai kare ba sai da na ji an ce an yanka Sayyidina Usman bin Affan, sannan jakar ta faɗi a hannuna, dabinan ya zube. Ya ce a duniya ban taɓa haɗuwa da bala'i iri abu uku ba. Na farko wafatin manzo Allah, na biyu shine wafatin Sayyidina Usman, na uku shine faɗuwar wannan jakar. Da ta faɗi dabinan ya zube, shi kenan. Kuma aka tambaye shi, akalla ka ci dabinan nan ya kai buhu nawa? Ya ce ya fi buhu 100 dubunnai ma, saboda ya yi kyauta, ya yi sadaka, ya kuma ɗiba, ya tsayar, ya wani abu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allah ya kara annabi wasila, Allah ya kara abin wasila. Abin da muka karanta daidai, Allah ya kai hadiyar ladan zuwa ga hadar sayyidina Rasulullah. Abin da muka kuskure da masu kuskure ne kowane lokaci, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah ya maimaita mana Madina, Allah ya maimaita mana Madina, Allah ya maimaita mana Madina, Allah ya maimaita mana Madina. Ya man inda hu ja'u Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi min qidar al-azim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ƙara zuwa ya buɗe mini dan ni a gare ni la haula. Da farin bayyanar ruhin nurul akawanu zan ƙulla. Roƙonka nake abun bauta ka faɗa min sirrika kasu. Fana'i fi ka barhamu. Ina ruhin, ina jasadin, ina sunan, ina sufa, ina aikin, ina motsin, ina birnin, ina ƙofa, ina madadin, ina tafiyar a gidan dan babu la kaifa. Dalili bai karanta mun sirrin samar da kawasu. Fana'i fi ka barhamu. Salati kwance tsira me za na kira shi daidanka. Kusanci yayi kaɗan ya matso ya kai ka zuwa ga maulanka. Bauta yau.